Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rabi'atul Adawiyya kashi na 30. Wanda marubuciya Mrs. J Moon ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Mrs. J Moon Home. Kada dai ku manta da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Washe gari da sassafe ta fito don ko Ummu ba ta tashi daga bacci ba sabida suna da aji ƙarfe 7:30. Misalin ƙarfe 9:30 ta fito daga lakca. Tafiya suke ita da Maryam suka tsinkayi muryar Kairi tana ƙulla musu kira. A tare suka jiyo ta karaso tana dariya, harara Adawiya ta wulla mata. Ta kuma saka dariya tana cewa, "Ke madan, ashe dai kin dawo school ne ba sanarwa? Ya san ranki, ba gashi yanzu idanunki ya gane miki ba?" Ta ce, "Dalla kina ta wani ƙwala mutane kira kamar wata yarinya. Girma dai ya riga hankali zuwa kam." Dukan wasa ta kawo mata ta yi saurin gocewa, duk suka saka dariya. Cikin motar Maryam suka shiga suna taya ta murna tare da addu'ar Allah ya tsare ya tsone idanun maƙiya, wanda da yammacin jiya abbanta ya danƙa mata key ɗin motar kyauta. Sosai Adawiya ta mai da hankali a karatunta saboda ya zo dab da ƙarshe. A tsawon lokacin da ta ɗauka ba ta zuwa, uncle ɗinta shi ya yi ta fitowa a mutum yana zana mata dukkan wani test da exam da aka yi ba ta nan, shi ya sa komai ya zo mata cikin sauƙi. Ba wanda ke ganin sa sai dai komi aka yi da sunan Rabi'atul Adawiyya ciki. Ta san da haka, shi ya sa ta ce ba ta komawa kuma bai matsa mata ba saboda ya san komawar ta wajibi ne. Mai binta a baya dai ya bari kuma har lokacin ba ta san ko waye ba, haka ta ƙi tambayar Uncle Habibullah sabida ba ta son ya tado mata da zancen aure sam. Su Abbi kam yarda yadda ta dawo real Adawiyanta sosai, hakan yake faranta masa rai, shi ya sa tunda suka fahimci ba ta son zancen aure sai su ma suka yi biris da ita, amma haƙiƙa akwai abin da suke shiryawa a game da aurenta. Driving take yi cikin jin daɗi da kuma da ta kunna begen Annabi. Tana bi mai taken "Murna muke da zuwan shugaba ɗa halalai marhaba." Salon za ta je. Sai da ta nisa da gida sannan motar ta ba ta matsala. Gangarawa ta gefen hanya ta gyara fakin ta shiru, ta rasa yadda za ta yi. Gashi ta yi nisa da gida. Har ya wuce sai kuma ya dawo da baya ya iso daidai inda take ya fakin tare da fitowa. Knocking ya mata, ta ɗago tare da sauke glass ta zuba mishi idanu. Murmushi ya saka mata, ta yi saurin kau da fuska. Tana mai jin tsirar jikinta yana tashi. "Matsala kika samu ne?" Ya faɗa cikin cool voice. Banza ta yi mishi saboda ta ya zai ganta a nan wajen amma ya tsaya yi mata tambayar rainin wayo irin haka. Tana jin murmushin da ya saki mai sauti ya matsa gaban motar ya buɗe, ya yi ‘yan taɓe-taɓensa sai ya koma motar shi da sauri ya dawo ya ci gaba da abin da yake yi. Duk tana jin sa kuma ta ƙi motsawa. Zuwa can ya dawo wajenta ya ce, "Ɗan yi mata key mu gani." Bata Musa ba ta yi aikan cikin sa'a sai gashi ta tashi. Cike da jin kunya ta fito ta rusuna ta ce da shi, "Na gode, nawa zan biya?" "Kai kai kai kai, haba mai kyau, ai ban yi don ki biya ni ba." Murmushi ta yi ba tare da ta ce komai ba ta shiga ta yi gaba. Tana ganin yana tsaye da ita amma sai ta yi kamar ba ta gan shi ba ta yi tafiyar ta tana faɗin walalle kawai amma cikin ranta. Shi kan mutumin dariya ya saki ya isa wajen motar shi ya dafa ta sai kawai ya ɓace bat. A gajiye ta dawo nan ta ɗauke da babbar leda da gani kayan zaƙi ne ta yi wa Ummul Bait tsaraba. Tana kawowa sai ta ga mutane cikin falon zaune, kallon su ta yi sosai sai ta gano kamar idanunsu sun yi kama da mage. A take kuma ta ji faɗuwar gaba ya zo mata. Tasbihi ta ja cikin ranta sannan ta ƙaraso cike da sanyin jiki ta gaishe da su. Suka amsa ta nufi room ɗin Ummi. Can ta ga Salma, Hindo tare da mamansu Ubayu suna kuskus. Da ganinta sai suka yi shiru, cike da zargi take kallon su sai kuma ta sunkuya ta gaishe su.
Tare da jefo musu tambayar su waye na gani a falo. Mama ce ta amsa da iyayen Mus'ab ne. Waye haka kuma? Au, wai mun fiki ba, au wai nufin ki baki san shi ba? Dama ya turo matan can ne su nema mishi aurenki. Dafa ƙirji ta yi bakinta na rawa ta ce wallahi ni ban taɓa jin sunan da ya kama da shi ba ma. Ikon Allah. To mu ma muna zaune dai suka iso wai ya turo su ne neman masa aurenki. Shi ne fa muka cika da mamaki na ganin mata da zuwa neman aure. Za mu da Zaman da muka yi a nan jiranki muke yi ki dawo mu ji abin da yake tafe. Zubewa ta yi ranta in yayi dubu ya ɓaci, to yaushe ta tsaya da wani da har za ta ba shi izinin zuwa wajen iyayenta. Tambayar da ta rasa amsar ta kenan sai kawai ta miƙe fu ta nufi falon suka rufa mata baya, amma me suna fitowa suka nemi matan suka rasa, babu su babu dalilinsu. Duk sai suka shiga rawar jiki ita kam komi ba ta yi ba illa ma wucewa da ta yi upstairs ta bar su a nan tsaye cike da ruɗani. Tana shiga ta zauna a gefen bed ta faɗa kogin tunani. Mai babban suna, warning ya yi miki na ya taimaka miki amma sai kika wulaƙanta shi ta hanyar ƙin tsayawa. Alhalin kina gani yana miki magana kika yi biris da shi. Wayyo Allah ni a da wuya. Wai me ke bibiya ta ne haka daga wannan sai wannan? Kai wallahi rayuwar duniya cike take da ruɗani. Ya ce haka ne, amma ban son ki ƙara yi wa wanda ya taimake ki irin haka kin ji? Eh to amma waye shi ta tambaya. Ɗan uwana ne, ni na turo shi don ya taimake ki domin shi ɗin injiniya ne na motoci manya da ƙanana. To fa, wai uncle shin kuna sana'a ne kamar yadda muke yi tare da karatu? Ya ce sosai ma kuwa komai da kuke yi muna yi, wata rana ma tare da ku muke hada-hadar kasuwanci da karatun addini da na nasara. Ta ce tabɗijan, to a ce ya yi haƙuri ba zan sake ba. Ai tuni ya yi. Ya yi dai miki haka ne kawai don ki gane ba kowa ne yake cikin jinsin bil'adama ba, don haka sai ki kiyaye ba kyau wulaƙanta kowa da ka gani kowaye sabida da wani mugu ne sai ya nemi ya cutar da kai musamman jinsinmu na jinnu. Ta ce tam na gode ba zan sake ba da yarda Allah. Ya ce Allah ya sa. Amin amma yanzu ya zan yi da su Ummi in sun sake neman ƙarin bayani a gare ni. Share su kawai ai tuni ya sa musu mantuwa zancen ya bar zuciyarsu sai dai Hindu ce ya kasa tasirin mantuwar a kanta. Ta ce to saboda me? Saboda ta ga kofato da ke ƙafafun ɗaya daga cikinsu shi ne abin ya ƙi tasiri a kanta. Yanzu haka za ta zo ku yi magana a kai dama kuma akwai maganar da ya kawo ta wajenki. Ta ce ok tam uncle bari na shiga wanka kafin ta zo. In kin fito wanda ke binki a baya in za ki makaranta yana nan tafe anjima sai ki shirya tarbar shi. Ba zan fita ba ko ina ba don haka ma ka tsai da shi can bisa titi ya yi ta gararan ba kamar leda. Ya ce mai babban suna ban san ki da haka ba. Ki fito ki saurari batunsa kuma bayan shi biyu suna nan tafe za su zo da buƙatar son aurenki. Ta ce na bani uncle haja ce ni da za a yi ta zuwa tayawa haka. Dariya ya saki ya ce farin jinin da Ali ya yi miki katanga da shi ne yanzu yake fitowa fili. Me kake nufi da cewa hakan uncle? Wataƙil nan gaba in yi miki bayani amma ban ɗau alƙawari ba yanzu dai wanda zai zo sunansa Dr. Suwaidi. Kuma wurin aikinsu ɗaya da Hamid. A taƙaice ma hotonki ya gani a cikin ofis ɗin Hamid ya ji ba wanda yake so sai ke sannan Ubayyu zai dawo da ƙarfinsa. Haka lakcaran Salim yana ciki ga kuma shugaba Hamid kai mai babban suna kin haɗa jarumai fa yana gama faɗin haka ya ɓace. Komawa ta yi ta zauna hannunta bisa goshinta kamar za ta sa kuka a haka Hindu ta shigo ta same ta ta zauna gefenta ta ce autar Ummi natsuwarki nake buƙata da fatan zan samu. Gyaɗa mata kai ta yi tare da zuba mata manyan idanuwanta tana sauraron ta. Auta Ummi ina son ki sanar da ni gaskiyan zance a game da zuwan waɗancan mutanen saboda tun zuwansu na gane ba mutane ba ne.
Domin da idanuna na ga ɗaya a cikinsu na zaune da ƙafafun doki. Eh anti, haƙiƙa ba mutane ba ne, laifi na yi wa wani ɗazu. Ta faɗa mata duk yadda suka yi da kuma abin da uncle ya faɗa mata. Ta ce lallai kam biri ya yi kama da mutum. To Allah ya ƙara tsarewa. Ta ce amin. Kuma autan Ummi, ki kiyaye wulaƙanci. Domin irin haka ake haɗuwa da masifu iri-iri masu wuyar magani. Duk inda kika ga mutum to ki rabu da shi lafiya, sabida wasu ba mutane ba ne kamar dai yadda kika haɗu da wannan. Ta anti, ai na bari, to hakan ya yi kyau. Ta muskuta kaɗan ta kama hannun Adawiya ta ce, sai kuma makasudin zuwa na wajenki shine Abba Hamid ya aiko ni da in zo na tambaye ki, shin ke kika amincewa Hamid ya fito neman aurenki? Sabida ya same shi da zancen shi ne ya sa ya dakata ya ji daga gare ki. Da sauri ta amsa, a san ba mu yi haka ba, ba mu yi zance mai kama da hakan ba. Ok, to abbansu ya ce yana neman alfarmarki da ki amince ki kuma zamowa surukar shi a karo na biyu, da fatan ba za ki watsa mai ƙasa a ido ba. Shigo dai zuwa can ta ce ni ba aure zan yanzu ba, haka nan kuma ban ji zan yi aure a lokaci kusa ba. Eh mun sani dama, wai in kin amince da shi ne sai a bari har sai sanda kika kammala karatunki sai a yi bikin. Anti, ni dai na ce ba zan yi aure ba kuma Hamid baya ciki. Domin ni bai min ba, ya tafi can ya ƙarata da matarsa. Hindu za ta koma magana ta yi hanzarin tashi ta shigewa toilet tare da murzaki. Baki sake Hindu ta bi ƙofar toilet ɗin da kallo, kai ta jinjina tana mai cewa ina nan zaune har sai kin fito na ji gamsasshiyar amsa sannan zan ƙyale ki. Ko da ta fito bata saci samun Hindu a ɗakin ba, don haka sai ta coge a jikin bayin ta tura baki fuska a murtuke. Hindu ta yi kamar bata ganta ba ta ci gaba da latsa wayarta. Tsawon lokaci ta ɗauka tsaye, ganin ba za ta kula ta ba sai ta isa gaban miro ta murza laushin tare da cire shan rigar shan iska mai gajeren hannu. Ta zo ta zauna gaban Hindu ta marairaice murya ta ce, Anti, dan Allah ki fahimce ni, ni ba son Hamid ne ba na yi ba, a na dai haramtawa kaina aure shine duk da burin Yaya Ali kenan bayan ransa in auri ɗan uwansa Hamid. Ni kuma a tun sa'ad da yake faɗa min hakan na ce ba zan auri ƙanin mijina ba kuma ban son zancen. Don haka yanzu ma ban san kina min zancen, don Allah. Ta ce shi kenan hujjarki? Ta ce a'a, da saura. Anti Hindu ta ce to ina sauraron ki. Anti, matarsa Zuriya ta tsane ni a lokacin ina matsayin matar wan mijinta, balle kuma a ce yanzu na zama abokiyar zamanta. Ai kin ga sai ta ƙyasta min ashana kuma. Autan Ummi, ni dai komai ina so ya wuce. Kin amince kawai? Zancen ba kya son duk ba ko ba ta son ki duk bai taso ba, ba haka lamarin Zuriya yake ba, ba ruwanki da shi. Allah anti, ba zan auri Hamid ba sai dai a bisa ƙaddara ta in ta zo da hakan. Hindu ta ce to ya yi miki kyau, amma ki sani tuni Sabi sun amince, amsarki kawai ake jira, kuma yanzu zan tafi na sanar da su amincewarki, don haka sai ki shirya zama amaryar Hamid nan ba da jimawa ba kuma kishiyar Zuriya. Inda ta miƙe ta fice ta bar ta durƙushe ta rasa bakin magana. Legowa ta kuma yi ta ce in dai da amana abin da ya fi shi ne ki so jinin Haidar kuma ki biyayya ga cikar burinsa ta hanyar auren jininsa kamar yadda ya koma ga mahaliccinsa da burin tabbatuwar haka. Runtse idanunta ta yi tare da toshe kunnenta. Hindu ta saka dariya ta ce ki saurari kiransa Abu, kuma in har kika ƙaryata ni to wallahi babu ni babu ke, kin ji dai na gaya miki da kyau. Ta buga mata ƙofar da ƙarfi ta yi gaba. Bata san tsawon lokacin da ta ɗauka a zube ba kan kafet ba tana aikin tunani. Ita dai jin muryar Salma ta yi a kanta tana cewa Ummi ta ce in sanar miki ki fito ki ci abinci tun bata iso da kanta ba. Bata tanka mata ba ta miƙe ta rufa mata baya ranta a ɓace. Suna sakowa mai gadi yana kwaɗa sallama. Ko bari ya amsa mashi bai yi ba ya ci gaba da cewa Hajiya Ummi, wani ya zo neman Hajiya Rabi'atu. Carab ta ce, "Je ka ce masa ina zuwa." Ta koma upstairs da sauri ta ɗoro abaya a bisa kayan jikinta. Ko da ta dawo falon, Ummi kaɗai ta kalla ta ce, "Na tafi." Cikin murmushi ta amsa da "A dawo lafiya, kada a daɗe dai auta." To Ummi na. Ta fice da sauri ganin Hindu tana dab da fashewa don fushi. Zaune ta tar da shi saman motarsa yana waya cikin harshen Fulatanci. A sane ta ƙara mishi kallo, fari ne tas mai kama da Larabawa, muryarsa ne kawai zai tona ko daga wani jinsin ya fito, wato jinsin Fulani. Hakika yana da kyau amma sam ba ta jin sa a cikin ruhinta ba. Bata san ya sauko ba sai jin maganarsa ta yi dab da ita, ta yi sauri ja da baya tana tura baki. Dariya ya saki kaɗan sannan ya rusuna cike da barkwanci ya ce, "Ina yini, da fatan na same ki lafiya." Lafiya, ta amsa masa takaici. Murmushi ya yi ya kafe ta da ido ya ce, "Adawiya, ɗan yi mana wajen zama mana yadda zan ji daɗin yin maganar da ta kawo ni cikin natsuwa." Bata ce ƙala ba sai ta yi gaba zuwa wajen kujerun robar da suke cikin rumfa. Sunana Dr. Suwaidi. Sunana Dr. Suwaudi Baffa Ardo. Abin da ya soma cewa kenan sanda suka zauna ya ci gaba, "Ni haifaffen garin Jalingo ne, Taraba State. Aiki ne ya kawo ni garin Kano, ina aiki a General Hospital. Na soma ganin hotonki a ofis ɗin Dr. Abdulhamid tun da jimawa, kuma na yi ta nacin da ya haɗa ni da ke, sai ya sanar da ni wai kina da aure. To sai ga yi kwatsam kwanaki na kicibis da ke har na bi bayan ki na ga kin shiga biyu ki. Shi ne na da na bincike a kanki aka tabbatar min da cewa lallai kin taɓa aure, amma mijinki Allah ya yi masa rasuwa." Jan numfashin ya yi tare da kallonta yana murmushi, ita kam shiru ta yi tana nazarin surutu irin nashi daga zuwan shi na farko. Ya ci gaba, "Ina miƙo ta'aziyyata na rashin Aliyu da muka yi, Allah ya ji kansa da rahama ya kuma ba shi aljanna madaukakiya." Cikin mugun fara'a ta amsa da amin. Kamar ba ita ce fuskar ta ke ɗauke da tamau ba ta ƙara da cewa, "Na gode sosai da addu'a." Cikin mugun fara'a ta amsa, shi ma fara'ar ya saki cike da gano lagonta ya amsa, "Ba komai Sayyada Rabi'atul Adawiya." Ɗan sauke kanta ta yi ƙasa cike da jin kunya, gyara zama yana kallon ta cike da ƙauna ya ce, "Da fa ƙarfina na shigo fagen, da fatan zan samu tiket ɗin shiga gasar." Ɗagowa ta idanunsu ya haɗu ta hanzarin kau da kai. "Eh, ina jin ki mai babban suna," ya ce hakan a hankali tamkar mai raɗa. A hanzarce ta kuma kallon shi, zuciyarta na bugawa kar da a ce shi ma jinnin ne. Zancen da ta yi kenan a zuciyarta. "Sunanki ɗaya da wacce ta goya ni, ita ɗin matar wan abbana, shi ne baffan da nake amfani da sunan shi a yanzu." Cikin ranta ta ce, "Ikon Allah, yau Allah ya haɗa ni da su da faɗi ba a tambaye shi ba. Rediyo mai jini." A hankali ta sauke numfashi ta ce, "Ok, ka ce ni ɗin mamanka ce." Yana dariya ya ce, "Akun mai babban suna, ke mamata ce." Ta furta tare da miƙewa, "Zan shiga daga ciki sai wata rana." Tashi ya shi ma ya matso dab da ita ya ce, "A aya haka za ki tafi ba tare da kin bani amsa ta ba?" Ba tare da ta tsaya ba ta ce, "Ban shirya yin aure ba yanzu, haka kuma ban san lokacin yin sa ba, don haka sai dai in ce Allah ya sada mu da alkhairi, amma fa lallai ka sani ban ce ina ƙin ka ba, haka kuma ban ce ina jin ka a raina ba." Daidai sanda ta iso ƙofa ta shigo falo ta ja ta tsaya, shi ma tsayawar ya cike da damuwa yake dubanta domin zancenta yana kama da kora da hali. Murmusawa ta yi tare da cewa, "Doctor, ka yi haƙuri da ni domin na san an riga da an zartar da hukunci a kaina na wanda zan aura, shi yasa na sanar da kai gaskiya kada in ɓoye maka daga baya na ji ka ce na yaudare ka, da fatan ka fahimci inda na dosa." Ya ce, "Na fahimta, amma ki sani ba shi ne zai sa na janye daga gare ki ba. Zan ci gaba da gwada ƙwanjina har sai na ga abin da ya ture buzu naɗi, sabida na san ba mijin aka yi miki Ba mijin da aka yi miki, kawai kora da hali ne kike son yi min, ni kuma na ƙi koruwa. Murmushi ta yi kawai ba tare da ta kuma ce mishi komai ba, ta sa kai cikin falon ta bar shi a nan a tsaye. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.